Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 23. Ƙofar ta rufe, a kan gado ta hango shi lulluɓe da bargo, sai dai ya yi mata guntu kamar ba mutum ba. To ko dai sanyi yake ji ne ya naɗe? Tana ajiye tiren hannunta ta ji an yi sama da ita. Ta kuwa tsorata, "Oyoyo amaryata," ta ji muryar Kamal. Wato filo ya jera kenan. Kafin ta yi wani yunƙuri har ya kai ta bed, tsayawa ya yi yana kallon ta kamar an canza ta. Ita ma kallonsa ta yi ta harare sa, "Dama ashe lafiyar ka ƙalau," ta faɗa tare da son tashi. Sake riƙe ta yayi, hijab ɗinta ya kama zai cire, ita ma ta riƙe, ya shagwaɓe, "Don Allah ki bar ni na ga abubuwana." Hannunsa ta kama don wannan hannun nata mai uban santsi da laushi. Ƙara damƙe hannun yayi gam, cikin shammata ya fige hijab ɗin. A zabure ta miƙe zata gudu, ya kuma riƙo ta. Bayan ya fito daga wanka ne daidai kanta ya tsaya, fuskarta yake kallo. Eyelashes ɗinta masu tsayi da wara-wara, amma yau duk sun haɗe sanadin kukan da tayi. Saman idonta yayi ja abin tausayi. A daidai fuskarsa ya tsaya yake taje kansa, ruwan da ke fita a kan nasa yake ɗisar mata a fuska. A hankali ta gama buɗe idonta kan Kamal da ke ta ƙyallin amarci na biyu yana ta sheƙi. Murmushi yake mata cikin tsantsan farin ciki da shauƙi. Harara ta galla mai tukun ta juya kanta can gefe. Tsugunawa yayi kunnenta yake mata magana cikin son zolaya, yace, "Anty mai kuka, ki tashi kiyi wanka, an kusa shiga masallaci." Banza ta yi masa, sanin ba za ta kula su ba ne ya sa sa tashi yayi shirin masallaci. Yana fita ita ma ta miƙe da ƙyar don jikinta ciwo yake mata, don jiya ango bai ma amaryar tasa da wasa ba. Tana murɗe ƙofar ta ji ta a rufe, kamar ta yi kuka haka ta shiga toilet ɗin nasa, ya kuwa haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi. Tana sallame sallah ya shigo, inda take ya nufa, kai ta kawar, kunya da haushinsa take ji. Hannunta ya kama, "Don Allah ki yi haƙuri, ba ni da niyyar takura miki, to amma son ki ne yayi min yawa, ki riƙa yi min uzuri, ban taɓa so ba sai daga kanki, ban taɓa ganin wata mace na ji wani abu game da ita ba sai a kanki, ban san me zan ce ba, bani kuma da abin da zan iya yi, babu wasu kalamai da zan nuna miki tsantsar zallan farin ciki da jin daɗin da na samu a dare na biyu. Daren da zan adana na ajiye shi a matsayin taurarin daren rayuwata. Ki riƙe ni amana, kar ki guje ni, kar ki hora ni ta hanyar son ki, duk ranar da na rasa ki rayuwata za ta mutu. Ina miki son da ba zan iya miki bayaninsa da yanayin da nake ciki ba." Tunda Kamal ya fara magana take kallon sa, wani irin tausayinsa ne take ji. Tana jin muryarsa kaga wanda love ke gasawa aya a hannunsa. Zamewa yayi ya kwanta a cinyarta, hawayen shauƙi yake zubarwa. Hannunta ta sa tana shafa gashin kan nan nasa ne wanda ya tari himili guda. Miƙewa ido ya lumshe ya kuma ƙanƙame ta, ya kuma ƙanƙame ta. Miƙewa yayi ya miƙo mata hannu, kafaɗa ta maƙale, don fa yaron ya fi ta yadda take tunani, ƙila ya ce zai sake maimaitawa. "Don Allah ka buɗe min ƙofa zan fita, kada mom ta zo ta kama ni a nan." Shi ma shagwaɓewa yayi yana mata magiyar kan cewar babu abin da zai yi mata tukun ta yarda, amma dan a tsorace take. Tana kwanciya bacci ya ɗebe ta, tashi yayi ya fice. Iya ya samu a falo ita da mama, da alama mama ɗakinta za ta shiga. Ganin ta tsaye bayan sun gaisa mama ta yi ɗaki, Iya ta ce, "Kamala au Kamal, yaushe ne za ku tafi kai da Asira?" "Oh Iya, menene wahala a Yusra, suna mai daɗi duk ki ɓata mata suna, ji nawa wai Kamalu." "Ode ai ina ma ƙoƙari, ita Samira me yasa ban ɓata mata suna ba, saboda sun san kwanan da ake mana jere ne da saboda sun san sunan kamar kwanon da ake mana jere ne a ɗaki." Samira ta tura baki. Kamal kam dariya yake, "Beauty mu da ba ke kike mana dariya ba, ashe gara kowa a kanki." Sai da yaga ta fara kuka ne ya fara lallashin ta. Sannan yake cewa Iya, jibi ne insha Allah. Allah sarki Iya, jikinta duk yayi sanyi, kewar jikar tata ya kama ta. Tare da Kamal da Samira suka shiga ɗakin Yusra suka ɗebo mata kayan sawa har da na kwalliya. Har yanzu baccinta take cikin jin daɗin baccin. Fita yayi ya tafi gun mom. Ko gaisuwar bata amsa ba ta jeho masa tambayar ina Yusra.
Kai ya sosa tare da ƙasa da ido sannan ya ce, "Tana bacci." Wato Kamal, anya zan baka 'yar mutane ka tafi da ita kuwa? A razane ya ɗago, "Me nayi Mom?" Kai ta kaɗa sannan tayi ƙwafa, "Zan yi maganin ka ai. Je ka taso min ita." "Mom, na daina, don Allah kar ki hana ni." Ta katse sa da cewa, "Ka kawo min ita na ce ko?" Ya maraice sannan ya ce, "Mom, tana bacci." "To tana tashi ka turo min ita." "To Mom, don Allah ki yi haƙuri." Shiru ta yi masa. Falo ya fita yana jinjina haƙurin kwana 11 da yayi, amma Mom bata gani ba, ai ya ci a bashi lambar yabo. Bata tashi farkawa ba sai ƙarfe 9:08 akan Kamal ta buɗe ido, wanda ke gaban dressing mirror daga shi sai towel, yana hango sanda ta buɗe idonta ta madubin, kasancewar yana kallon gadon. Yanda Kamal kuma yakan ɗago yana kallon ta yadda take baccinta cikin nishaɗi. Cikin tsokana yayi kamar zai zare towel ɗin, da sauri ta mayar da kanta cikin bargo, shi ma murmushi yayi ya ci gaba da shirinsa. Sai da ta jima tukun ta leƙo da kanta, lokacin ya gama shirinsa yana sanye cikin wani yadi mai ɗan duhu dan baka hango ta cikin ba. Rigar iya gwiwarsa ta tsaya, tayi masa cif wandon nan ya ɗan matsu kaɗan daga ƙasa pencil, ga wani farin yadi da ya sa daga ciki rigar, kwalar rigar ta leƙo, sai ƙarshen hannun ma farin yadin ne ya leƙo. Buhari dress kenan. Kasancewar rigar coffee colour aka yi mata aiki da milk ɗin zare. Hula ya ɗauko milk ya ɗaura tsakiyar gashin nan da ya sha mai. Turarruka ya fesa sannan ya je gurin da yake ajiye takalmansa. Shoes milk and coffee. Da ido kawai take bin sa don ya tafi da ita ba ɗan kaɗan ba, banda ranar ɗaurin aurensa bata taɓa ganin sa da manyan kaya ba. Ta shagala gurin kallon sa sai jin kanshi tayi kusa da ita, na a razane ta ɗaga kai. Ɗauke kanshi yayi ya ce, "Tashi ki shirya muyi breakfast, za mu fita ne, kin san jibi za mu tafi insha Allah." Sai da gabanta ya faɗi shi kuma daga haka ya fita, don in ya kusa da ita ji yake kamar mayen ƙarfe ne ke fusgarsa. Sai da ya ƙare mata kallo, atamfa ce riga da skirt pink and white, sai hijab pink. Babu kwalliya a fuskar tata, amma ba ƙaramin madarar kyau ne ke zuba a fuskar ba. Godiya yayi ga Allah tukun ya ce, "Gaskiya ki sa niƙaf." "Bani da shi." Tace, "Ko ba za ki shiga mota haka ba, kowa ya kalle mu." Kallon ta yayi, kullum yarinyar ƙara komawa take ƙarama, shekarunta kwata-kwata basa kama da jikinta, ya faɗa cikin ƙasa-ƙasa da murya. Ko kallonsa bata yi ba, karkacewa yayi ya ɗaura kansa a cinyarta. Kamal son jiki kamar mage. Ta fahimci yana jin daɗin kwanciya a cinyarta. Yana kallon fuskarta ko zata tanka shi. Ji fa kwana kika yi kina min kuka. Shiru ta kuma yi, shi kuma maganar yake son sa ta. Yanzu ke ba abin kunya ba ne kina malama ɗalibinki ya sa ki kuka? Ya kai ta ƙarshe ture shi tayi ya kuma ƙanƙame ta. Cikin muryar kasala tace, "Ai kai ma kayi kukan, na ga dai tare muka yi, ni ba malamar ka bace, kai ne malami, na bar maka." Ta ƙarashe da narka masa harara, sai ta dawo masa kamar Samira. Ita bata yarda ya mayar mata da martani ba. Dariya Kamal yake, cikin dariya ya ce, "Haba, ashe nima na yi kuka, wallahi kin ga ban sani." "Eh kayi mana." Ita fa sai ta kular da shi dole. Shi ko dariyarsa yake sheƙawa. Kuma na fasa bin ka, Mom zan gaya wa, babu inda zani tunda kai baka tausayi na. Idonta har ya ciko da ƙwalla. Na daina wallahi na daina, ai kullum haka kake cewa, tuban muzuru ne da kai. Kiyi haƙuri, ba laifina ba ne, son ki ne ya gama illata ni, wallahi haramun ne. Kin san haƙuri nake, ina jin kamar zan mutu ne, don Allah kar ki guje ni, ki sa min duk wani sharaɗi zan kiyaye don Allah. Kamar ba Kamal ɗin da yake sheƙe dariya yanzu ba, har ya bata tausayi. A zuciyarta ta ce, matsala ta tausayin Kamal ya yi min mugun kamu. Ya katse ta da, "Ki yafe min don Allah, kar ki guje ni please." Yana riƙe da hannunta gam, idonsa ta kalla yayi narai narai. To na ji, gaskiya ni a sati sau ɗaya kawai ranar Juma'a, in kuma ba haka ba in yi zamana. Ita kanta bata san sanda ta faɗi hakan ba. Gaskiya ta sammace shi da yawa, amma yayi saurin ɓoye razanarsa da tashin hankalinsa. Anything for you, my sweetie. Cikin dauriya da jarumta ya ce, "To amma sai mun tafi dokar za ta fara aiki." Ko kai ta gyaɗa mishi.
Daɗi take ji sosai, ina za ta iya irin wannan fitinar, shi ko jikinsa ya sanyi sai dai ya ɓoye. Daidai nan suka ƙaraso supermarket ɗin. Iro ya fita waje, ki zauna, bana son ki bi ni, kalli yadda kika yi kyau, kowa zai ta kallon min ke, ni kuwa zuciyata za ta buga. Kin yarda ta yi, hakan ya sa cewa su je, sai muzurai yake kar a kallar masa mata. Haka suka gama siyayyar, ya kuwa jibgo mata kaya. Suka sha yawo wajen cin iri wajen hutu iri-iri suka je, har da siyo mata gasassun kaji da lemuka wai na amarcin da take bin shi bashi. Sai wajen ƙarfe 5 suka yi hanyar gida. Tun daga hanya ta ga take-takensa sai wani shigewa jikinta yake yana wani shinshino ta. Hannunta ya riƙo. Ɗakina za mu ko kin ga sai mu shirya. Eh kawai ta ce masa. Kwanciya ya a cinyarta ya lumshe idonsa sai ƙanshinta yake shaƙa. Suna shiga falo ta yi ɗakin mom da sauri, da murmushi ya bi ta, bai kuma neman ta ba sai dai a waya don kar mom ta ga takurawarsa ga Yusra. Ranar da za su tafi Iya ta sha kukan rabuwa da Asara, haka Samira, mom da mama sai lallashin su suke, duk da su ɗin ma dauriya suke. Kamal ne ya zo jikin mom, zan yi missing naki, babu wani sai murna kake. Allah mom da gaske? Hmm ta ce, ta ja hannunsa suka yi falo inda su Iya suke. Nasiha sosai aka yi musu wanda ya sa jikinsu ya yi sanyi. Yusra kuwa kasa daurewa ta yi sai kuka take. Kamal ji yake kamar ya je ya rungumo ta ya yi ta lallashinta. Har mota Yusra bata daina kuka ba, haƙuri Kamal yake bata don jin kukan yana cizon sa a zuciyarsa. Da haƙuri da ban baki ta shiru, da zai iya sai ya fasa tafiyar don baya ƙaunar kukan, amma kash ba zai iya hakan ba. Tun a mota ya kira su Abdul da Bash kan yanzu za su taso insha Allah, sai da suka tsokane sa kan ya kula musu da malamarsu, dariya shi ma yayi. Ya kalli Yusra da ke jikinsa sai ajiyar zuciya take. Kar ku damu, yanzu ni ne malamin, ta ce ta bar min ni ne uncle. Kai ta ɗaga tana kallon sa, ya ci gaba da hirarsa. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana like, ku danna alaman ƙararrawa, sai ku yi mana sharing mu.